أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana har kullum Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda za su inganta rayuwarmu da addininmu, sannan da lafiyar jikunanmu. Allah muke roƙo ya mana jagora domin tsarkin sunayensa. Kamar yadda muka sha bayani shine yanayin yadda mutane sukan fito da tambayoyi, kuma yanayin yadda za mu ƙara bincike, sannan mu ƙara ba ku fa'idoji da ya kamata ya amfani da su. Mun faɗi wannan fa'idojin da dama, amma muna maimai ne saboda abin da ya shafi yawan tambayoyi da ake, da kuma wala Allah ƙila yanayin yadda ka ga wancan abin da muka ba da, to yanzu baka gani ba. Zai iya zamantowa ka gani kuma ka manta, ko kuma wannan yanzu shine sabon wani abu da za a fitar wanda wani zai gani kuma ya amfani da shi kuma ya samu nasara. Shi yasa muke ƙara maimai, idan tambayoyin suka ƙaru sai mu ƙara bincike, sai mu faɗa muku. Abin da ya shafi ciwon siga, abin da ya shafi ciwon siga, mun yi bayani a kwanakin baya. Duk yanda ta kai, duk yanda siga aka auna ta ta kai, to kai amfani da wannan ɗan icen. In Allah ya so ya yarda, za a je a gwada siga, sigar ka za ta dawo daidai. In dai aka yi amfani da wannan ɗan icen da za mu faɗa, sigar ka za a gwada ta daidai insha Allahu rabbi. Kuma kai da kanka za ka je ka yi. Ga masu neman ƙarin bayani, mun faɗi lokacin da za a kira mu, ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Ga masu kuma son magani wanda muka haɗa mu da kanmu, to za su yi mana text message akan abin da muka yi magana a kai. Wanda ɗan ice ne za a yi amfani da shi? Ɗan ice mai albarka, wanda ganyen shi albarka ne, icen shi albarka ne, ɗan shi albarka, a sha ga zaƙi sannan kuma ga magani. Wannan da kuke gani shine mangwaro, ɗan mangwaro mai albarka. Idan ya zamanto an cinye mangwaron, an shanye, an ji daɗi, to ƙwallon da ke cikin mangwaro shine ake amfani da shi. Ƙwallon, to shi kanshi ƙwallon za a fasa shi, akwai wani tuwo-tuwo a ciki, a cikin ƙwallon mangwaro. To wannan tuwo-tuwon na ciki shi za a tara shi, sai a busar da shi ya bushe. So idan ya bushe, sai a dake shi ya zama gari, zai yi lukui-lukui haka. To wannan garin ɗan ƙwallon mangwaron shine za a riƙa ɗiba ƙaramin cokali ana zubawa a cikin ruwan ɗumi kofi ɗaya ana sha. Ƙaramin cokali za a zuba a cikin glass cup kofi ɗaya kenan, sai a riƙa sha. Ka sha na sati ɗaya, ka je ka gwada sigarka. In kana da abin gwaji a gida ka gwada, in babu ka je a gwada maka. Za ka kira mu kai mana bayani. Kuma idan ka aikata ka ga yayi, to don girman Allah kai ma ka sanar da wasu domin su ma su yi. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma assalam.